Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a wannan bidiyon. So a cikin wannan bidiyon za kawo mana cikakken bayani akan wannan coins da muke mining a halin yanzu. Ga wanda ba sa mining na wannan coins ɗin, zan bar muku link ɗin bidiyon yadda ake rijista a fara mining ɗin wannan coins ɗin a description, domin kuma ku je ku yi ku fara. So wannan coins ne mai zaman kansa kuma yana nan haka a exchange da dama, wanda zan nuna mana dukkanin exchange ɗin da yake ciki. In mutum yana so zai iya zuwa ya saye shi, da kuma total supply ɗinsa da available supply, da tashin da ya yi a baya da kuma saukan da ya yi da kuma farashin da yake ciki a halin yanzu. So coins ne mai matuƙan kyau wanda ya kamata mu je mu fara mining ɗin wannan coins ɗin. Kai tsaye mu shiga bidiyon don ganin cikakken bayani akan wannan coins ɗin. ‘Yan uwa, kafin mu fara darasin namu, ina son gabatar mana wata channel mai matuƙar muhimmanci sosai wanda suke iya ƙoƙarin su wajen kawo abubuwan abin da ya shafi harkar samun kuɗi online. Kai tsaye idan ka shiga cikin application naka na YouTube, sai ka zo ka danna wajen alamar searching, zai bayyana kamar haka. Wannan wata shahararriyar channel ce mai suna Manir One TV. So kana rubuta Manir One TV a nan, sai ka danna alamar search. So gashi kamar da kuke gani, Manir One TV, sai ka danna alamar search kamar yadda kuke gani a nan. So kana dannawa za ta yi searching channel ɗin, za ta bayyana maka kamar haka. Tana bayyana, in ka danna kan logo na channel ɗin, za ka shiga cikin channel ɗin kai tsaye kamar yadda kuke gani. Gashi nan Manir One TV. Za ka zo sai ka taimaka ka danna mana subscribe a wannan channel ɗin kamar haka. So da zaran kun danna mana subscribe, alaman ƙararrawa zai bayyana, sai ku danna mana alaman ƙararrawa, sai ku zaɓi all. Da zaran wannan channel ta Manir One TV sun ɗora sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da ku domin ku shiga ku samu ƙaruwan da aka kawo a ciki. So idan muka danna daga nan, za ku kalli irin bidiyon da wannan channel ɗin suke kawowa. Bidiyo ne masu matuƙan kyau sosai, abin da ya shafi harkar samun kuɗi online da dai sauransu. So kamar yadda kuke gani, gashi nan duk wannan bidiyon cikin channel ɗin ne. So ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu kai tsaye za mu shiga cikin bidiyon namu don ganin a yaya za a yi a gano abubuwan da na yi muku bayani a baya a game da wannan mining na wannan coins ɗin. So kamar yadda kuke gani, yanzu zan shiga cikin coins ɗin, zan shiga cikin nawa mining ɗin kamar yadda kuke gani. So gashi nan, sai yanzu sai in danna wannan gurin. Gashi nan, dama ni na riga na yi adding ɗinsa, ina mining ɗin coins ɗin kamar yadda kuke gani. So gashi nan kun ga abun da nake ta tarawa bayan wanda na ciccire na tura shi cikin Trust Wallet ɗina. Kamar yadda na yi muku bidiyo a baya, dama na faɗa muku minimum withdraw na wannan coins ɗin 0.00 0.01 za ka iya ka cire. Kun gani, yanzu na wuce ma adadin abun da zan iya na cire ɗin. So na bar shi dai kawai na ta taruwa. To dama na ciccira. Bayan kana so ka cire, kawai sai ka danna inda aka sa withdraw. So kana danna inda aka sa withdraw ɗin nan, za ka sauko ƙasa, gashi nan minimum withdraw kun kalla 0.01 kamar yadda kuke gani, gashi nan. So kawai sai ka zo ka wannan ɗan ƙofa kamar yadda kuke gani, sai ka zo daga nan sai ka rubuta 0.01 in kana so ka cire. So kana rubuta kamar haka, in ka danna withdraw, nan take zai a tura ma shi Trust Wallet ɗinka ba tare da wani jimawa sosai ba, za ka gan shi a Trust Wallet ɗinka. Kuma wannan coins ɗin na ma faɗa muku cewa na nan a exchange da dama, wanda zan nuna muku dukkan exchange ɗin da yake ciki da kuma total supply ɗinsa da komi da komi. Idan kana so ka saye shi ma, za ka kalla dukkan wasu exchange da yake ciki domin ka je ka saye shi. So kamar yadda kuke gani, a kuma a bidiyon da na yi na manta ban nuna mutum inda zai kwafi referral link nashi ba. So zai iya yiwuwa ɗan uwanka yana so ya yi mining ɗin, kai kuma ba ka tura masa link ɗin ba, sai ka zo za ka zo ka danna inda aka sa account ɗin nan, gashi nan kamar yadda kuke gani na danna. So kana dannawa zai buɗe ma fiska kamar haka. So in ya buɗe ma fiska kamar haka, abun da za ka yi sai ka sauko, ka sauko kamar yadda kuke gani. In ka sauko ƙasa, kun ga gashi nan inda aka ce your referral link. To gashi nan za ka zo ka danna kan wannan rubutun da kake gani, shine referral link naka. So kana dannawa kamar haka, sai ka danna copy, sai ka tura ma abokinka ko a wani group mutane su yi register su ma su ƙaru. So wannan mining ɗin yana da matuƙan kyau sosai, kuma ko da ma ka ba wani link, gaskiya ba sa ma ba mutum wai irin ka gayyato wani domin kai ma ka samu wani abu, ba sa bayarwa. So kai tsaye yanzu bari mu shiga in nuna mana total supply ɗinsa da tashinsa da saukansa. So za mu zo mu shiga wannan application mai suna CoinGecko. Duk wani dai ɗan crypto na san ya san da wannan application ɗin, ya san menene aikinsa. Application ne da za ka samu dukkan wasu coins a ciki kamar yadda kuke gani. Za ka ga dukkan sabbin coins da tsoffin coins da kuma hawan da ya yi da saukansa kamar yadda kuke gani, ga sunan nan duka coins ne, akwai coins da yawa a ciki. So duk wani coins ma da za ku ga an fito da shi abu nan, za ku tarar an sa shi a nan. So za ka zo ka danna wannan alama ta searching kamar yadda kuke gani in kana so ka ga ƙarin bayani akan shi wannan coins ɗin, gashi nan. Daga nan sai ka zo Sai mu zo sai mu rubuta shi sunan wannan coins ɗin. Gashi kamar yadda kuke gani, kawai za mu saka wannan spelling na wannan coins ɗin ma, gashi nan kamar haka. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya bayyana. Duk inda ka je in ka saka wannan, in ma Trust Wallet ne, in ma wata exchange ne, za ka same shi kamar haka. Sai ka danna kan coins ɗin. So kana danna wannan kan wannan coins ɗin, za ka ɗan jira shi kaɗan, zai yi searching, ba zai jima ba. Zai buɗe mana dukkan wasu bayanai da yake cikin wannan coins ɗin. So kamar yadda kuke gani, gashi nan yana searching. So gashi kamar yadda kuke gani yanzu gashi ya buɗe. Kun ga wannan coins ɗin a yanzu haka ya sauko ma, yana trading ɗin akan ₦18.4. So idan muka sauka ƙasa za ku ga dukkan wasu bayanai na wannan coins ɗin. So kamar yadda kuke gani, gashi nan idan muka duba daga nan, kun ga ga total supply na wannan coins ɗin kwata-kwata abin da aka yi guda biliyan 21 ne. So kun kalle shi, gashi nan total supply nasa kenan, abin da aka ƙirƙira kenan. So wannan abun nan available supply, abun da ya rage kenan na wannan coins ɗin, gashi nan biliyan 18.9. Wannan shine abun da ya rage a kasuwa kenan. An yi shi guda biliyan 21. So gashi nan kuma available supply nasa, ga abun da ya rage, sauran duka yana hannun mutane. So idan kuka duba, gashi nan all time high nasa daga sama ya taɓa kaiwa ₦68, gashi nan a nan all time low nashi kuma gashi nan a matakin da ya taɓa kaiwa all time low nashi. So zan nuna mana dukkan wasu exchange da wannan coins ɗin yake ciki kamar yadda kuke gani. So idan kuka duba daga nan za ku kalla gashi nan market cap na shi a wannan coins ɗin kamar yadda kuke gani, ga market cap nan za ku gani. So idan muka zo muka danna daga nan haka muka shiga nan wannan exchange, za ku kalli dukkan wasu exchange da coins ɗin nan yake ciki. So gashi kamar yadda kuke gani yanzu muka danna, kun ga gashi nan dukka wannan da kuke gani dukkanin duk exchange ne da shi wannan coins ɗin yake ciki. Yana cikin exchange da dama da dama, yana cikin exchange da dama, kuma coins ne mai zaman kansa, ba wai token ba ne, ba irin su shitcoin hakan nan ba ne. Shi wannan coins ne ya riga ya ginu, an masa blockchain nashi na kanshi. Gashi nan kuka duba yana nan a cikin abun nan Binance, yana nan za ka saye shi da USDT. Gashi nan kamar yadda kuke gani ana sayan sa da Bitcoin a cikin Binance. Ga su nan dai exchange ɗin, za ku kalle su dai da dama. In kana so kawai kowanne za ku ga gashi nan, gashi nan ga exchange ɗin da yake ciki, su LBank ma duka akwai wannan coins ɗin a ciki da dai sauransu. Su Hotbit duk za ka same shi a ciki, za ku gani ga sunan duk wannan sunan exchange ne wanda an riga an saka wannan coins ɗin a ciki. Kuma yanzu kana mining ɗinsa kyauta ne za ka rinƙa yi kana cirewa, ba wai sai ka saka kuɗi ko wani abu. Kuma minimum zero gashi nan 0.01 ne. Saboda haka za ka yi ta tara shi, ka yi ta tara shi har zuwa lokacin da za a daina wannan mining na shi wannan coins ɗin. Za ka yi ta samun abun da ka samu. So idan kuka duba dai gashi nan duk exchange ne wanda yake ciki, gashi nan kuna gani su LBank da sauransu. In kana da ita za ka iya ka je ka yi searching ka shiga ka sayi wannan coins ɗin. So na yi mana bidiyon nan saboda ku sani wannan ba coins ba ne wanda irin zo ka tafi da sauransu nan. So suna da blockchain nasu na kansu. In kuka duba daga nan, in ka zo ka danna wannan guri, za ka ga gashi nan akan blockchain ɗin da yake na shi wannan coins ɗin nan. Daga nan za ku ga Facebook account ɗin su nan in kuna so ku shiga domin ku ƙara bincike, ga Twitter nasu, ga Telegram group nasu nan, channel ne ko group ne, duk dai in ka shiga za ka samu duk wasu ƙarin bayani akan wannan coins ɗin. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyon. Sai Allah ya haɗa mu a wani sabon bidiyo.